To dan Allah, wanda ya san wannan gwagwarmayar, akwai wani abu da za a zo yanzu na gwagwarmaya ya bashi mamaki? Yanzu da muke jin wannan gwagwarmayar, irin iskancin da su Sayyidina Abubakar suka gani a wajen mutane, da Allah yanzu wannan duk masu cewa kowa Allah ne ba sa ƙauyanci ne ma. Musulunci ya ga bala'in da ya fi wannan, an yi an wuce ko ba wuce ba? To ku yi haƙuri, wallahi sunna za ta yi nasara. Duk wani takadari ɗan iska, kowane irin munafiki, duk zai gama munafuncinsa, za su ƙare, za su bar sunna annabi. Da haka ba sabon abu ba ne ba. Da ahli sunna sun riga sun san wannan. Mun karanta tarihi, mun ga abin da jiya ta haifar, mun karanta kai abin da jiya ta bayar, yau ba ta ba mu mamaki. Duk wanda zai zo da duk dabarunsa da iskancinsa da makircinsa da salon iya maganarsa don ya ɓata wannan addinin musulunci, abu aikin banza kake yi. Kafin kai kaga fa an yi Fir'auna, an yi Hamana, an yi Karuna, an yi Namrud, ko an yi Kudaru, to an yi Bal'ama in kai dan iskan malami ne, ko an yi Bal'ama dan Ba'ura. To menene sabo? Me sabo? Me sabo? An yi Abu Jahal, ko an yi Abu Lahab, ko an yi su Utubatu bin waye, an yi su waye, an yi su waye, duk an yi su, kuma yanzu sun shuɗe. Fa hal tara lahum min baqiya? Ina ragowar su ko burbushin su yake yanzu? Babu. Haka duk wanda yake ganin shi shege ne, ba ya da mutunci, zai ba wa sunnan manzon Allah matsala, ya zo yayi. Kuma wallahi ana nan sai Allah ya fito da wani kangararre a cikin ahlus sunna wanda sai ya addabi waɗannan mutanen su rasa yadda za su yi da shi. Wallahi sai an yi wannan insha Allah. Wanda duk yanda za su buga da shi haka za su ƙyale, ba za su iya murƙushe shi ta ko'ina ba. Saka dai nan gani nan bari. Duk abin da za su suke ji da shi, wallahi sai Allah ya bashi nasara a kansu. Ai ita gaskiyar nan da kuke gani sunanta gaskiya, ba abin da yake canja kuma daga gare ta. Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya. Kun gane ko? Qalat na'am, tace na yadda. Walamma sami'at bi qudumi Khalid raja'at ila baladiha. Gobara kenan. Tana jin labarin Khalid sai ta koma garin su ta tsere. Wa aqamat fi Bani Taglib, sai ta zauna a Banu Taglib. Wa qila raja'at ila al-islam, wasu ma suka ce sai ta dawo musulunci, ta sallama, ta san ƙarya take yi. To yanzu kuma sai magana shi Musailamatul Kazzab din, shine Banu Hanifata wa ma'arakatul Yamama. Ba lokaci ko? Karfe nawa yanzu? 8 saura minti nawa? Sha nawa? To 8 daidai dai za mu tsaya. Arsala Abubakar Khalid ibn al-Walid ila al-Yamamati liqitali Bani Hanifa. Sayyidina Abubakar ya aika Khalid bin Walid dan ya yaki me garin Yamama inda Musailamatul Kazzab yake ciki. Ya yaƙi mai liqitali Bani Hanifa. Wa qad kana Abubakar arsala qabla dhalika Ikrimah ibn Abi Jahal. Kafin nan sai na Abubakar ya aika Ikrima ɗan gidan Abi Jahal. Wannan Abi Jahal ɗin yana da ɗan Ikrima. Ikrima musulmai ne kuma kwamandan yaƙin annabi ne. Kun ga yadda Allah yake ko? Wallahi Allah Allah ne. Ikrama, an bayyanta ko? Wa Shuraihabil buna Hasana, da wanda ake cewa Sharahbil ibn Hasana. Wa kana adadu jaishi Bani Hanifata 40,000. Adadin rundunarsa, mutanensa shine mai mutum 40,000. Walamma wasala Khalidu ja'ala alal muqaddimati Sharahbil ibn Hasana. Sai yasa wanda yake gaban runduna a gaba shine wannan Sharahbil ibn Hasana. Wa alal maimana, kaga kenan rundunar ɓangaren ina? A'a, rundunar gaba ta tsakiya. To yanzu alal maimana sai aka sawa Zaid ibn al-Khattab, dan uwan Umar dan Khattab. Wa alal maisara, a hannun hagu kuma Aba Huzaifata. To kaga kenan akwai alqalb, akwai ashabul maimana, akwai mash'ama. Ina ba ta bayyana wannan. Haka suke tsara rundunonin su na yaki a wancan lokacin. Haka kamar ka ce haka, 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 an bayyanta, haka da haka. Akwai runduna a nan, sai kuma runduna a nan. Wannan tana gaba kenan, wannan ita kuma daga nan za ta tsaya, sai wata rundunar ita ma daga nan haka za ta tsaya. Ina ba ta bayyana wannan. To kuma akwai wanda suke kan dawaki, akwai wanda suke tafiya, ina fata, akwai kuma yan ambushin, akwai wasu akan dutse.
Ina fata an baita. Yaƙi dai dabaru ne, za mu samu gabar da za mu yi bayaninsa da kyau in Allah yadda, da irin yadda musulunci yake da tsari da tawo dako. In an samu ruwa sai a saka ruwa a baya, ku ku sha, ku hana abokanan gaba. Kamata ya mu samu lokaci a yi lacca akan wani ɗaya daga cikin yaƙoƙi, a ba da structure da yaƙin yanda yake. Ka san munafukai ma ba sa son a yi magana yaƙi. Yanzu sai su ce ai da ma Ahlus sunna sun fara koyar da yaƙi, yan Boko Haram ne, yan boko kakarka ne mu, ko ba haka ba ne ba? Sakarci ne a ce musulmi bai da wani tanadi, bai da wani tsari, bai da wani tunani, bai da wani strategy. Yanzu idan za a yaƙi haka za mu yi? Ai ba haka za mu yanzu ba ko? Daga nesa ba za a sa bindiga ɗau an ɗauke ka. Dole mu ma mu ƙirƙiro wani sabuwar fikira ɗin, ko ba haka ba ne ba? A da wannan fikirar da sahabbai suka bi babu sama da ita, amma yanzu dole za a yi amfani da tasu kuma a ƙara da sabon technology. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya sa mu dace. Aina muka tsaya? Wa taqaddama almuslimuna ko hatta nazala bihim Khalid ala kathibin yushrifu ala al-Yamama. Sai Khalid ya gabatar da musulmai, ya sauka zuwa gare su ala kathibin, a bisa wani tudu na yashi, yushrifu ala al-Yamama, ta yanda yana hango garin Yamama. Fadaraba bihi askarahu wa rayatul muhajirin mai ma'a Salim maula Abi Huzaifa. Ya rarraba rundunoninsa. Bayan nan ya ɗauki tuta ya bawa Salim maula Abu Huzaifa. Ina ba ta bayyana wannan. Wa rayatul ansar, ita kuma tutar mutanen Madina, ma'a Sabit bin Qais, tana tare da Sabit dan Qais. Washtadda alqital, yaqi ya bugu ya bugu ya tsanani, hamiyar al'ana hamiyar watisu, ma'ana tafasa ta kai tafasa. Hatta hafara Thabit bin Qais liqadamaihi fil ard. Sabit bin Qais kawai sai wani rami ya zura kafafuwansa a ciki, ya zuba ƙasa ya dandaɓe ramin. Kai, subhanallah. Kawai rami ya haƙa, da ya haƙa ramin sai ya zura kafafuwansa, sai ya jawo wannan ƙasar da ya haƙa ya dandaɓe. Ma'ana sai dai in mutu ba zan gudu ba, saboda kawai musulunci ya tabbata. Wannan mutanen ba fa sa tsoron mutuwa ba, Allah kawai shine a gabansu. Haka kawai yau sai wasu su zo su haɗe musulunci da iskanci, kawai mu ce bid'a kuskure ne sai mu kasa, saboda muna jin tsoron wani ɗan banza. Ai ba zai yi ba. Ina ba ta an bayyance wannan. Ku tsaya ku ji me ya faru.